Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin.
Kashin 'yan ta'adda da kuma masu tallafawa 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel ya bushe. Masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu wurin kashe wasu tarin 'yan ta'adda da kuma kama wasu 'yan ta'addan, tare kuma da kama waɗanda suke musu safarar muggan ƙwayoyi da makamai da kuma wasu nasarori, duk dai bayan irin artabin da ya barke tsakanin sojoji da kuma 'yan ta'addan.
Farko dai za dai ku ji irin gagarumin nasarar da
Hakan ya sa dai sojojin suka fasata gurin ramuwar gayya da kuma nuna musu cewa su fa sojoji ne masu ƙwazo. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta China. Kamar yadda kuke ganin wannan hotuna ne dai yayin da Jinping ta ƙara kawo ziyara zuwa fadar shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai suka gana da Abdurrahman Tchiani gurin hanyoyin da za bi domin ci gaba da ƙara bunƙasa tattalin arziki na ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma hanyoyin da za bi domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin Nijar da ƙasar ta jamhuriyar Benin. Yayin da ƙasar ta Benin ta kulle bodojin ƙasar nata da kuma sanya doka kan cewa idan aka saki a ga wani mota ɗauke da filan lambar jamhuriyar Nijar ko kuma 'yan Nijar a ƙasar ta Benin za su tsallaka boda, to fa tabbas za su fuskanci fushin hukuma ko kuma fushin alburushi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so don Allah da ku tsaya domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To game da sakamako na baya-bayan nan tsakanin ranar 19 zuwa ranar 22 ga watan Mayu, musoma da rundunar niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda wasu sojojinta da ke Boni a ranar Litinin da marece kimanin ƙarfe 4 suka fuskanci wani mummunan hari daga 'yan ta'adda. A jimilce dai sojoji bakwai suka rasa rayukansu, sannan mutum biyu sun samu raunuka, daga cikinsu akwai farar hula ɗaya. Kana motocin sojojin guda huɗu duk sun lalace. A ɓangaren 'yan ta'addan an ƙididdige gwamman 'yan ta'adda da sojojin suka hallaka, sannan kuma da waɗansu motocinsu da dama da su ma aka hallaka su. Ya zuwa yanzu dai sojojin sun baza wani samame na sojojin ƙasa da na sama domin gudanar da bincike ya Allah ko za a samu gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa ga jami'an tsaron namu. Sannan hukumomin koli na ƙasar nan sun isar da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amna arzikin waɗanda suka rasa rayukansu, tare da fatan Allah ya koro ma waɗanda suka samu raunuka sauƙi. Ta wani ɓangare kuma sojojin na jaddada ma jama'a talakawa cewa a tsaye suke tsayin daka domin ci gaba da gudanar da aikinsu na tsaron ƙasa, musamman yaƙi da duk wata barazana da ka iya zuwa daga wajen 'yan ta'addan. Sannan za su ci gaba da samar da tsaro da kwanciyar hankali a cikin ɗaukacin ƙasar Nijar baki ɗaya. A wani ɓangare kuma, yayin wani sintiri da suke yi a yankin Fono, wasu jami'an tsaron sun ci karo da wasu 'yan bindiga, wasu 'yan ta'adda waɗanda suka buɗe musu wuta. 'Yan mintoci kaɗan dai bayan sun soma musanyen wuta, to ba shakka sojojin na mazajen daga sun tilasta ma maharan arcewa da gudu, suka kwashe hatta gawawwakin 'yan uwansu waɗanda sojojin suka kashe, sannan kuma suka bar bindiga biyu a kakaran set da sharjar 10 cike da harsasai da moto biyu da kuma portatif ɗaya, haka zalika da sauran kayayyaki barkatai. A cikin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, a farkon mako wasu sojojin da ke samar da tsaro bisa hanyar Hilinge sun kama wasu mutum biyu masu fataucin miyagun ƙwayoyi ɗauke da tabar wiwi da kuma ɗimbin miyagun ƙwayoyin na tramol. Duk da a cikin wannan yankin jami'an tsaron sun kama wani mutum da ake zargin yana da hannu a harkokin ta'addanci. An kama shi ne a cikin tashar Hilinge a ranar Talata 21 ga watan Mayu da marece. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, hattara da takatsantsan ɗin da sojojinta suka riƙa nunawa ya ba su damar gano wasu ɗimbin kayayyaki da ake zaton za a kai ma ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne. Ta haka ne a cikin wannan makon wasu sojojin suka yi nasarar kama wasu miyagun ƙwayoyi, haka zalika da mai na isansu na sarande a cikin garin Loga da kuma cikin garin Dosso. A jimilce miyagun ƙwayoyi 40,000 ne da kuma litar 400 na essence za a kai ma 'yan ta'addan. A tsakiyar ƙasa jihar Maradi, inda rundunar farautar bishiya ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaro na gunduma Gidan Rumji da ke gudanar da wani sintiri na haɗin gwiwa a ranar Litinin 20 ga wannan watan na Mayu da maraice sun yi nasarar kama wani kahurgumin ɗan bindiga, kuma an kama shi ne a cikin kasuwar Dogon Faru, wanda ake kyautata zaton yana da hannu a cikin sace-sacen dabbobi da dama da ake yi, kuma yana haɗa baki ne sosai-sosai da 'yan ta'adda.
A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, a cikin daren 20 ga watan Mayu, sojojin da ke gudanar da aikinsu bisa hanyar Mata Mai sun yi nasarar kama ɗimbin miyagun ƙwayoyi, kimanin miyagun ƙwayoyi 28,584 suka kama, da kuma kumusa 123 na kayayyaki barkatai. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a cikin wannan makon wasu sojojin da ke sintiri a yankin Tumur sun kama wani mutum da ke haɗa baki ka'in da na'in da 'yan ƙungiyar Boko Haram, kuma an tabbata sosai da sosai yake aiki da su. A cikin yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, sojojinta sun ci gaba da gudanar da binciken yau da kullum bisa dukkan hanyoyin da ke shigowa cikin birnin na Yamai, kuma wannan ƙarfafa tsaron da suka yi ya ba su damar kama miyagun mutane waɗanda suke haɗa baki da 'yan ta'adda, saboda suna kai musu kayayyakin da suke amfani da su daga nan cikin birnin Yamai. Ta haka ne a ranar Talata tun da safe wasu jami'an tsaron suka kama wata mota ɗauke da mai za a kai ma 'yan ta'adda. An kama miyagun mutane guda biyu waɗanda ke ɗauke da litar kusan 1,000 na essence. Haka zalika da motar da suke ɗauke da man duk an kama su kuma an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Sannan kuma kamar yadda suka riga suka saba, jami'an tsaro na hukumar 'yan sanda mai gudanar da bincike akan manya-manyan laifuka, police judiciaire, sun yi nasarar zakulo wasu gungu-gungu guda uku na miyagun mutane da suka shahara wajen warce-warce da kisan kai, kamar kisan kai na baya-bayan nan da suka aikata shine na wani ɗan saurayi makon da ya gabata. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, ku tabbatar da cewa jami'an tsaron na aikinsu ka'in da na'in domin samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Dalili kenan ake buƙatar kowa da kowa ya riƙa ba su haɗin kai da goyon baya.
Ƙasar ta China dai tana ci gaba da ƙara ƙulla dangantakan hulɗa mai ƙarfi tsakaninta da jamhuriyar Nijar a fannin tsaro da kuma fannin ƙara bunƙasa tattalin arziki. Domin dai yanzu a halin da ake ciki dai ƙasar China ita ce take da kaso mafi tsoka wurin ci gaba da fitar da tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, tun bayan da dangantaka ya tsami da kuma korar uwar gijiya ta ƙasar ta Nijar wato Faransa da Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP suka yi na yanke duk wata hulɗa tsakaninsu da su. Ƙasar China daidai ta maye gurbi yayin da take ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa. Haka kuma zalika dai dangantaka na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Rasha, wanda dai kawo yanzu dai ana ci gaba da ƙara dangantaka da kuma ƙara bunƙasa hanyoyin da za a bi domin tattalin arziki ya tsaya, domin dole sai da tsaro a ƙasa tattalin arziki yake iya samun tushen da zai yi tofo. Sai da kuma dangantaka dai har yanzu na ci gaba da ƙara tsami ne tsakanin Nijar da kuma Benin, wanda dai gwamnatin Benin ta ƙara sanya wani sabon doka akan cewa tabbas ta haramta duk wata mota ko kuma kazalika ta haramta wa 'yan Nijar tsallaka bodar iyakar ƙasar, tunda ita ma Nijar ta ƙi ta amince ta buɗe bodar nata. Benin ta fusata, ita ma ta ce cewa yanzu haka ta kulle bodar nata don ba ta son a ci gaba da zirga-zirga tsakaninta da Nijar har sai gwamnatin Nijar sun amince su ma dai za su janye dakarunsu da ke bakin boda domin a ci gaba da bari a ci gaba da zirga-zirga a iyakar Nijar da kuma Benin. Gwamnatin Benin dai har yanzu tana da burin ganin Nijar ta amince ta buɗe bodan nata, wanda hakan dai ya jefa Benin cikin tsalla-tsalla. Hakan ya sa Benin take ta aikata wasu abubuwa waɗanda har wasu 'yan ƙasar Benin masu fara tunanin cewa Benin fa ta fara matsawa, kuma kazalika dan akan me yasa take irin waɗannan abubuwa, tunda ƙasa ce. Kuma kazalika idan Nijar ta ƙi amincewa ta buɗe bodan nata, to fa dole ita ma Nijar ɗin da 'yan ƙasar ta dole za su iya shiga wani matsi. Me zai hana Nijar ita ma Benin ɗin kawai ita ma ta yi fuska ta bari har sai lokacin da Nijar ɗin ta ga dama kuma ta gama bincikenta da take son yi, wanda ta ce cewa tabbas akwai bincike kuma da wasu dalilai na tsaro wanda hakan ya sa ta ki amincewa ta buɗe boda. Me zai sa Benin ɗin ita ma ba ta kawai da kai ta yi shiru ba? Amma Benin ita ce wannan, ita ce can, ita ce can, shi yasa wasu ma da dama suka fara zargin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi a lamarin ƙasar ta Benin.